الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wani zai shiga addinin musulunci. Za ka shiga addinin musulunci? Kai ka amince ko wani ya takura ka? To zan gaya maka abin da ake shiga musulunci da shi. Abin da na faɗa sai ka faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce daga yau na amince bisa yarda ta da raɗin kaina da gamsuwata da ‘yancina, ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai Allah shi kaɗai da ya halicce mu. Ka yadda da wannan? Kace daga yau na amince Allah ya aiko Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, da Alƙur'ani da musulunci. Ka amince da wannan? To amincewarka da wannan shine shigarka musulunci. Yanzu ka zamo ɗaya daga cikin musulmi, da mu da kai duka nan mun zama ɗaya. Menene sunanka? Ya sunanka? Layson. To Layson Nelson. Ok, wancan na Mandela. To Nelson na Mandela. To kaga yanzu wane suna kake so a canza ma, ko a ban maka Nelson din? Wanne kake so? Zaɓi da kanka. Allah ya ce maimakon Nelson yanzu a dinga kiransa Ibrahim. Annabi Ibrahim shine wanda Allah ya kama sunansa sau 69 a cikin Alƙur'ani, kuma duk annaba wanda suka zo a bayansa a cikin zuriyarsa suke. Saboda haka sunanka Ibrahim daga yau. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da kai a cikin addinin musulunci. Daga wani yanki ka fito? Biyu. To kuma sai ka biyo ta cikin musulunci. Saboda haka Allah ya biyo mana da alheri duk inda muke. Don haka akwai 'yan kwamitinmu da za su karantar da kai addinin musulunci, suna nan a bayanka. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu da kai a cikin musulunci. Akwai abin da ya hau kanka yanzu yanzu Ibrahim, 'yan kwamitinmu za su yi maka bayani yanzu. Sannan akwai kuma abin da za a koya maka shi kaɗan kaɗan har ka fahimci addinin musuluncin da ka shigo cikin tsanaki, cikin ilimi, cikin fahimta, cikin ganewa. Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 16 ga watan 7 2014. Za mu tashi Suratul Insan. Wannan sura a tartibin Ƙur'ani ita ce ta 76, adadin ayoyinta 31, adadin kalmominta 243, adadin hurfanta 1065. Kamar yadda wannan sura ta nuna, Suratul Insan za ta yi magana ne a kan mutum, farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa, ma'ana farkon halittarsa da zamansa a duniya da kuma makomarsa a lahira. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Wannan sura bayan ana kiranta Suratul Insani, ana kuma kiranta Suratul Dahari. Malamai sun yi maganganu guda uku dangane ga inda aka saukar da wannan sura. Magana ta farko, wasu malaman sun ce dukkaninta a Madina aka saukar da ita, annaha madaniyatun kulluha, qalahu al-jumhur, mafi yawan malamai suka faɗi wannan, minhum Mujahid wa Qatada. Wasani makkiyatun, wasu malaman suka ce a Madina aka saukar da ita, a Makka aka saukar da ita, inji Malam Ibn Yasarin da Muqatil, arwaito irin wannan daga Abdullahi dan Abbas. Auli na uku, inna fiha makkiyan wa madaniyan, a cikinta akwai ayoyi saukar Makka, akwai ayoyi saukar Madina. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Kalman hal malamai sun mata fassara guda biyu. Ai qad, wasu fassara hal da qad, ai qad ata alal insani hinun min ad-dahr, tabbas wani zamani daga cikin zamunna ko wani lokaci daga cikin lokuta ya zo ma ɗan adam, a lokacin lam yakun shay'an mazkura, a lokacin baya daga cikin abin da ake ambato, babu shi a samuwa, amma Allah ya ƙaddara shi a rubuce, amma ba a riga an halicce shi ba. Wannan idan al'insan yana nufin Annabi Adam, domin Allah ta'ala ya gaya mana wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum da rauni. Wani gurin ya ce walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masanun, haƙiƙa na halicci mutum daga salsal, shine irin busasshen yumɓu, min hama'in, wanda ya fara bashi, wanda yake wato baki-baki, masnun, wanda ya fara bashi-bashi, wato kwaɓaɓɓiyar ƙasa kuma mai danko kuma busasshiya. Daga nan aka gina gangar jiki ko sikelato na Annabi Adam. Hadisi ya zo a cikin At-Tirmidhi da sanadi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Allah ya nufi halittar ɗan Adam na farko, shine Annabi Adam, sai ya umarci mala'ika Jibrilu Ya shigo duniya, ita lokacin akwai ta, ya ɗebo ƙasa wacce za a yi annabi Adam. Da Allah ya ce maka ƙasa, to shine sai Jibrilu ya ɗauko dangogin ƙasa, ya dantso turɓaya da burji da yashi da mare-mari da tsakuwa da dutse da jan ƙasa da farar ƙasa da mai laushi da mai tauri da mai tsandauri, duka ya zo sai aka kwaɓa ƙasar, aka yi gangar jikin annabi Adam. Tsawonsa a sama zira'i 60, kamar falwaya 15 misali. Faɗinsa zira'i 7, kamar falwaya 2.5 misali. Haka aka yi annabi Adam, ya zama cewa wannan shine tsawonsa kuma wannan shine faɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a gushe ba ana rage tsawon ɗan adam da faɗinsa har ya dawo kamar yadda yake yanzu. In ka duba mutanen baya za ka ga sun fi mu tsawo, sun fi mu kauri. Mu kuma yanzu daɗa raguwa ake, daɗa raguwa ake. Mafi tsawon mu yanzu wataƙila shine jaririn da. To amma kuma yanzu mu ma na baya suna kasa mu ne, suna kasa mu ne, haka za a yi ta tafiya. Bisa ka ga mutum ɗan tsurut amma da wayansa. Da ka ga yaro in aka haifi jariri sai kwana 3 ko 2 bai buɗe ido ba, amma yanzu ana haihuwarsa sai ka ga idonsa ƙuri yana kallon ka. To ya gama wayo tun a ciki. To saboda haka idan ana nufin ɗan adam na farko kamar yadda waccan ayat ta nuna. To sannan Allah ta'ala nugure ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Kenan asalin halittar ɗan adam, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. A asjudu liman khalaqata ina atin, wato yumɓu taɓo wanda aka kwaɓa shi kuma ya fara bashi, in ka taɓa hannunka zaka ji yana danko, in kuma ya bushe shine yake zama kamar wato salsal, in ka kwankwasa zaka ji kwankwankwan ɗin nan. Da Allah ce kalfakhar, kamar irin wato tsingaro, irin bayan talle ko bayan randa ko bayan tukunya. Kaga ai tukunya asali taɓo ce, aka sarrafa ta ta bushe, in ka kwankwasa ta sai ka ji tana kwankwankwan, wato ta riga ta yi tauri kenan. To lokacin da Allah ya busa masa rai kuma sai kuma ya zamo mai nama, mai tsoka, mai jini, mai komai. To ƴaƴansa kuma su kuma sai aka yi su daga wato abin da Allah ya gaya mana, daga mani, daga kaza, daga kaza, har ya zuwa suka zama abin da suka zama. In kuma ana nufin kowane mutum, ba annabi Adam kawai ake nufi da wannan aya ba, kowane mutum ai akwai zamanin da babu shi sai dai a rubuce. Yanzu wanda ya shekara 60, in ka koma 61 baya, ya sunansa? Lam yakun shay'an mazkuran, bai zamo abin da ake ambata ba a cikin duniya ko a cikin samammu, amma yana cikin abin da ake ambata a cikin rubutattu, domin Allah ya rubuta zai yi shi, kuma ya kaddara zai yi shi, kuma ya ga damar yinsa, kuma ya halicce shi. Yanzu duk wanda babansa da babarsa sun yi shekara aure ne baya shekara 50, to shekara 51 baya kafin babansa ya auri babarsa, tana budurwa yana saurayi, shi ɗan da za a haifa yana ina? Lam yakun shay'an mazkuran, bai zamo abin ambato ba a cikin samammu, amma a wajen Allah yana nan a rubuce, domin Allah ya rubuta duk abin da zai faru a duniya tun kafin faruwarsa, yaya zai faru, in zai faru, yaushe zai faru. Shi ne Allah ta'ala in an fassara hal ɗin nan da ma'ana qad kenan. Malam Farra'u ya ce qad ata, ay qad ata alal insani, wa hal takunu khabaran wa takunu jahadan. Ita hal takan zo da ma'anan labari kuma takan zo da ma'anan inkari. Fa haza min al khabar, wannan ta zo ne da ma'anan labari. Li'annaka taqulu hal wa'aztuka, ban yi maka wa'azi ba, kaga ai ba so ake ka ba da amsa ba, tabbatarwa ake yi. Wa hal ataituka, shin ba na baka ba? Ai na baka ko? To so ake ka tabbatar an baka din. To shine ma'anan hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
To kuma zamani zai ƙara zuwa wa mutum ɗin a cikin duniyar kuma lam yakun shay'an mazkuran min al ahya. Idan mutum ya mutu ya samu shekaru aka manta da shi, kaga a cikin duniya da ana lissafin samammu ba za a saka shi a ciki ba, domin ya gama rayuwarsa a duniya ya tafi kabari. Da shi yasa ɗan adam yana da matakai kusan guda bakwai. Lam yakun shay'an mazkuran, lokacin da babu shi kwata-kwata sai dai a rubuce a wajen Allah. Sai Allah ya kaddara auren mahaifinsa da mahaifiyarsa. Idan suka samu saduwa, Allah ya kaddara aka ɗauki wani shashi na ruwan namijin, aka ɗauki wani shashi na ruwan matar, aka gauraya, shine min nutfatin amshajin, aka gauraya aka sa a mahaifa. To sai ya ɗauki lokaci, daga nan sai ya koma gudan jini, sai ya ɗauki lokaci, sai ya koma tsoka, sai a buɗe tsokar, a yi wayarin ɗin ƙashi da jijiyoyi da ɓargo da ido da ƙwaƙwalwa da hanji da hanta da huhu, a yi masa ƙofofi guda tara, a yi ƙofar ido, a saka ƙwayar idon, a halicci ganin, a yi wayarin ɗin kuma idon, a halicci kunne guda biyu, a halicci hanci, a yi baki, a yi dimɓarin bakin, sannan a yi labba, a yi kayan komai, a yi maƙogwaro, a yi duk komai. Bayan an haɗa ƙashi da komai, a lulluɓe da jijiyoyi, a lulluɓe da tsoka, a yi wayarin ɗin ruwa, a yi warin ɗin jini, duk a haɗa komai da komai. Sai ka ga mutum kuma ya zama ɗan tayi, yana nan sai zama ɗan jariri, sai a haife shi sai ya faɗo duniya. To sunansa jariri, yana buƙatar kulawa ta musamman, sai an ba shi nono, sai an kula da shi har ya zama kuma an yaye shi, ya fara rarrafe, ya fara tashi, ya fara tafiya, ya fara magana, har ya fita daga cikin jarirai, ya koma 'yan yaye, ya koma yara, ya koma matasa, ya koma kuma ɗan shekara 40, ya tafi har ya tsufa kuma ya mutu. To kaga matakai matakai Allah ya sa wa ɗan adam lokacin da zai zama mazkuran, har kuma ya zama kuma ba mazkur ba, an sake fitar da shi daga duniya, an tafi da shi lahira. Wani kuma zai shigo duniyar har ya fita, kai baka san shigowarsa ba, baka san fitarsa ba. Kai ma ka shigo ka fita, wani yana nan a duniyar amma bai san ka shigo ba, bai san kuma fitarka ba. Ko kowa ne ya san ka? Ba kowa ne ya san ka ba. To da haka wanda ya san ka shi ya san shigowarka, wanda ya san ka shi ya san fitarka. Wani zai san shigowarka lokacin da aka haife ka, amma ba zai san fitarka ba. Sai ce, ah, wane wa ina yake ne? Ya ce ai ya mutu, ma'ana ya tafi kenan. Wani kuma bai san shigowarka ba, amma ya san fitarka. Wani ya san shigowarka, ya san fitarka. Wani bai san shigowarka ba, bai san fitarka ba. Wani ya san shigowarka, bai san fitarka ba. Wani ya san fitarka, bai san shigowarka ba. Haka muke ta shigowa duniya, muke ta fita kawai, a shigo a fita, a shigo a fita, saboda kada wani ya tare ma wani guri. Yanzu da kakan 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 kakanka yana nan a gidanku, shi ma kakan kakan kakanka mai bin sa yana nan, duk wannan tsofaffin ka tarar da su ana ta shanya su a rana, duk suna nan musu mutu ba. Kai ma ka zo, ɗanka ya zo, jikanka ya zo, duk sai a tare mutane guri. Sai ga ana neman kai da mutum. Da watakila sai dai a yi gidan da za a dinga fakin ɗin mutane in suka tsufa, ana ajiye su don a huta. To amma Allah cikin ikonsa, ita kanta mutuwan nan rahama ce, in dai aljanna zaka. Saboda in ka mutu din sai ka dan ba wani guri shi ma ya dan taba, shi ma ya mutu. To haka za a yi ta tafiya, wasu na wakiltar wasu, wasu na bin wasu, wasu na karewa, wasu na maye gurbin su, har duniyar ta kare baki ɗaya. To shine malamai suka ce abin da ake nufi kenan cewa inna khalaqnal insana, Allah ce haƙiƙa mun halicci ɗan adam min nutfatin, daga ɗigon mani. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, bai zamo wato ɗigo ba daga mani wanda ake sa shi a cikin mahaifa. Kaga ya zama hakan kenan ko? Khuliqal insanu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. An halicci mutum daga ɗigon mani, amma sai ka gan shi mai yawan husuma ko mai bayyana husumarsa. Min nutfatin amshajin, daga ɗigon mani wanda aka gauraya shi, ya khruju min bainu sulbi wa tara'ib, sulbin rajul wa tara'ibul mar'a. Ma'ana ta nan yake fitowa tsakanin namiji da mace, sai a gauraya, a cuɗanya, a gauraya, a cakuɗa, sannan kuma sai a samar da shi.
Nabtalihi, Allah ya ce muna jarabtarsa, muna gwada shi. In ya shigo duniya to abin ya zamo jarabawa kuma. Faja'alnahu, Allah ce don haka muka sanya shi sami'an, mai ji, domin ya ji wa'azi, ya ji karantarwa, basiran, mai gani, saboda ya ga dalilan da suke tabbatar da samuwar Allah. Waɗannan hanya guda biyu, as-sam'u wal basaru, da su ake kafa wa mutum hujja ranar alkiyama. Alam ya'tukum nazirun? Qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an faj'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sanya maka ji don ka ji abin da Allah yake so a ji, ya sanya maka gani don ka ga abin da Allah ta'ala yake so a gani. Shi sa Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah war rasula wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawab inda Allahi summul bukum alladhina la ya'qilun ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Kenan ji da fahimta da Bahaushe ya ce in kunne ya ji jiki ya tsira, to akwai ƙari: in kunne ya ji kuma ya fahimta kuma ya yi aiki, to sannan jiki zai tsira. Amma ji kaɗai ba zai sa ka tsira ba, don an tambayi waɗancan ba ku ji ba, suka ce mun ji amma ba mu yi aiki ba. Kenan sai ka ji, ka fahimta, ka yi aiki, sannan ne za ka tsira. To shine kenan ashe hujja ce da Allah ya sanya wa mutum ji ya sa gani, domin ya ji wa'azi, ya ji hujjoji, ya ji dalilai, kuma ya ga hujjojin da ke nuna samuwar Allah da idansa. Inna hadainahu sabila, Allah ya ce lalle mun shiryar da shi tafarki, in ma shakiran, ko ya zama mai godiya ya bi tafarkin Allah daidai, wa in ma kafura, ko kuma ya zama butulu ya butulce wa Allah. Wa hadainahu najdain, wa amma samud fa hadainahu fastahabbu al'ama ala al-huda. Allah ya ce na shiryar da su. Malamai sun ce shiriya iri-iri ce har guda huɗu. Shiriya ta farko, lokacin da aka halicci dukkan halitta, sai da Allah ya kimsa mata yadda za ta rayu. Ka yi mamakin yadda tururuwa take rayuwa, da yadda take haihuwa, da yadda take aure, da yadda take tashi, da yadda take balaguro, da yadda take kafa daula, da yadda take neman abinci, da yadda take gyara abincin, da yadda take ajiye abincin yadda ba zai lalace ba. Ka kalli kura yadda take farauta, da yadda take haihuwa, da yadda take renon ɗanta. Duk kura kuran ce wannan nata, amma kuma tana haihuwa, tana renon ɗanta. Ka duba yadda zaki yake haihuwa yake renon ɗansa. Duk halittun nan Allah ya kimsa musu dabarar farauta da dabarar reno da dabarar haihuwa da aure da saduwa da dukkan harkokin rayuwarsu. Shine Allah ta'ala yake cewa komai Allah ya halicce shi. Inna kulla shay'in allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma wallazi qaddara fahada. Allah da ya halicci komai ya shiryar da shi yadda zai rayu. Wannan shiriya ce amma shamila mutlaqa li jami'il khalq. Sannan akwai hidayatut tawfiq, at-tawfiq ila al-haqq, ai maka muwafaqa ka gane gaskiya. To ba mai maka wannan sai Allah. Shi sa ake kiransa hidayatut tawfiq wal ilham, ai maka tawfiqi, ai maka ilhama, to wannan sai Allah ta'ala. Shi sa Allah ya ce a nan laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha, man yahdillah fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wannan shari'a ce irin ta me? Tawfiq wal ilham. Akwai kuma hidayatud dilala wal bayan. Hidayatud dilala wal bayan, A shiryar da kai ta hanyar nuna maka dalili, a kuma yi maka bayanin yadda za ka ba Allah ka tsira. Allah yana son kaza, baya son kaza, in kai kaza yana da kyau za ka samu lada, in kai kaza ba shi da kyau akwai alhaki, alhakin wannan shirka, alhakin wannan kaba'ira, wannan da kyau, wannan kaza, wannan kaza. To wannan bayanin shine bayanin da annabawa suke yi da magadan annabawa, su ne malamai. Shi sa Allah ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kana shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan shiriya ce ta hidayatu dilala wal bayan. Akwai hidaya ila jannati aw ila nar, a shiryar da kai ka tafi wuta ko a shiryar da kai ka tafi aljanna. Idan mutum ya mutu dan aljanna ne, to ina zai tafi? Yanzu an ce tafi aljanna, ina za ka yi? Hanyar Kano ko hanyar gabas ko yamma ko kudu ko arewa ko sama za ka yi tsalle ko ƙasa za ka yi haƙa ka shiga? Sai an nuna maka inda take ko? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala idan ya shigar da 'yan aljanna aljanna, me za su ce? Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Su ma 'yan wuta me za a ce? Wa huduhum ila sawa'il jahim, ila siratil jahim, ku shiryar da su zuwa ga tafarkin jahim. Hudu, a shiryar da su, ma'ana a kama su, a nuna musu hanya su tafi jahim. To kun ga ashe kenan Allah shi kadai yake shiryar da wanda ya ga dama shiryar da shi. Allah shiryar da mu. Shi yasa kullum muke roƙon Allah so 17 a cikin sallolinmu na farilla, a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, muna cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima. To su aka wa ni'ima su huɗu ne. Duk hanyar da kake bi in ka ga ba hudun nan, to ka tsaya ka yi tambaya ko ka ɓace wa hanya. Tambaye ka ce hanyar ce kuwa? Allah ce man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. In dai kana bin hanya kaga ba ta annabawa bace, ba ta siddiƙai bace irin sa Abubakar Siddiq, ba ta shuhada bace irin Umar, Usman, Ali, ba ta salihina bace irin sauran bayin Allah na gargari ba, kaga baka jin motsinsu akan hanyar, to dakata kai fakin, ka tambaya ka ce da Allah nan ina za ta? In an ce ba hanyar annabi da sahabbai bace, to kai fakin a nan, ka jira tukunna a nuna maka hanyar. Saboda haka Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya baka wannan damar, ya halatta maka wannan damar, ka gane wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, sai kuma ka zaɓa da kanka inda za ka bi. Allah ya shiryar da mu tafarki madaidaici. Na'am.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna a'atadna lil kafirina, lalle mun yi tanadin salasila, marin ɗauri da sarƙar ɗauri, wa aghlalan da ƙuƙumi wanda ake ɗaurewa a wuya, da ankwa da ake sawa a hannu, da mari da ake sawa a ƙafa, da kuma a haɗe ukun gaba ɗaya shine ƙuƙumi. To duk an yi tanadin wannan, wa sa'ira da kuma azabar sa'ir, an yi tanadinsa ga kafirai. Kafiri ya shiga uku. Haka muna kira, muna magiya, muna shela da duk wanda ya tabbatar kafiri ne ya yi maza ya koma kan addinin Allah, ya shiga addinin musulunci. In ka shiga addinin musulunci to ka bi Annabi Musa tare da attaura. In ka shiga musulunci ka bi Annabi Isa da Injila. In ka shiga addinin musulunci ka bi Annabi Muhammadu da Alqur'ani. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma mata wa lam yu'min billazi ursiltu bihi illa kana min ahli an-nar. Na rantse muku da Allah wanda rayuwata take hannunsa, babu wanda zai ji saƙona a duk faɗin duniyar nan, ko ba Yahudi ko ba Nasare ko ba Maguje, bai yadda da abin da aka aiko ni da shi ba, sai Allah ya saka shi a wuta. Innal abrara, bayan Allah ya faɗi waɗancan batattu 'yan wuta da abin da aka musu tanadi na ɗauri da ƙuƙumi da sa'ira, sai Allah ya ce innal abrara, lalle nagartattu, nagartattun bayi, yashrabuna, su suna sha, min ka'asin, daga wani kofi, kana mizajuha, abinda aka zuba a cikin kofin an gauraya shi, an cakuɗa shi, an ɗiga masa filebo, sunan filebon kafura, kafur sunansa, wato ta wajen ƙamshinsa da zaƙinsa da ɗanɗanansa da kuma zaman da zai maka a ciki zama na lafiya. Ainan, wani ruwa ne, wani marmaro ne, yashrabu biha ibadullah, wanda bayin Allah suke sha daga gare ta, yufajjiruna ha tafjira, suna ɓuɓɓugo da ita ɓuɓɓugowa, suna ɓulɓulo da ita ɓulɓulowa, suna keto ta ketowa. Ma'ana duk inda ka ja ruwan sai ya bi ka, baya buƙatar sai an maka wayarin kakka ce an ɗauke ruwa ko ka ce daga wani guri ake turo ma. A'a, kawai duk inda ka ja sai ya bi ka. In ka tashi ka koma can sai famfon ya ja ya bi ka. In ka matsa sai ya matso, in ka tashi sai ya miƙe daidai tsayuwarka, in ka zauna sai zo daidai zama, in ka kwanta sai zo daidai kwanciya. Saboda haka kullum haka zai zama, wato wa ka'asan dihaqa, kuma kofin ka kullum a cike yake. In ka cika kofin nan to ba zai ƙare, in ka sha ka sha sai ya sake tsirowa ya cika, in ka sha ka sha sai ya sake zuwa ya cika, kullum a cike yake. Saboda kada a ɓata maka ran zuwa ka ɗebo ko ka ce ya ƙare da Allah a daɗo min.
To shi kansa cewa a daɗo min wani ɓata rai ne ga ɗan aljanna. To da haka shi yasa yake bin ka duk inda zaka. Yufuna bin nazari, su ne waɗanda suke cikawa da duk wani alkawari da suka ɗauka ko wani alwashi da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Alwashi iri biyu ne, akwai an da Allah ya wajabta maka shi, ka yi imani da Allah, ka bauta ma shi kaɗai, ka bi manzanninsa, ka yi imani da shari'arsa da addininsa, wannan shi wajabta maka. Akwai kuma abin da kai kake wajabta wa kanka ta hanyar bakance da alwashi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu ɗaukan alwashi da bakance. Ya ce wanda ya alkawari ya yi bakance zai bi Allah to ya bi shi, wanda ya bakancen zai saba wa Allah to kada ya saba masa. Yufuna bin nazari, suna cikawa da alwashi, suna cikawa da alkawari, suna cikawa. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wata rana, kana sharruhu, sharrun wannan rana ya kasance mustatiran, mai taratsatsi ne, mai fallatsa ne, kowa sai ya fallatsan masa sai wanda Allah ya tsare kawai. Sharri ne amma kuma mai taratsatsi wanda zai taɓa kowa sai wanda Allah ya tsare. Wa yut'imuna ta'ama, kuma sun kasance suna ciyar da abinci ala hubbihi, a bisa san wanda ya ce su ba da abincin. Fassara ta farko shine Allah, san Allah ne yasa suka ba da abincin, ko ala hubbihi suna san abincin suka haƙura suka bayar. A nan ne malamai suke ganin kullum ka dinga bayar da abin da kake so ya fi lada. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi. Shine muhallin shahid, wa ata al mala ala hubbihi lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa yut'imuna at'ama ala hubbihi ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun. Kada ka tattara shara, ka tattara abubuwa marasa kyau ka ce da shi za ka yi sadaka, amma mai daɗin sai ka cinye kai da iyalanka. To ka dinga ba da abu mai kyau wanda kai ma kake so. Miskinan, suna ciyar da talakawa, wa yatiman, suna ciyar da marayu, wa asira, suna ciyar da ribatattu, ko dai ribatattu wanda aka kama su a filin daga, ko ribatattu waɗanda aka wato kamo su a yaƙi, ko ribatattu 'yan kurkuku. Duk an fassara wannan ribatattun da shi. Kenan kaga waɗannan abubuwan guda uku da wannan kwamitin yake yi: ciyar da talakawa abincin da ake tarawa a rabawa mutane, da marayu, da kuma ziyara da ake kaiwa kurkuku a taimaka wa 'yan kurkukun ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, ilimantar da su 'yan kurkuku akan hatsarin aikata laifuffuka da kuma tuba zuwa ga Allah da kyautata halaye. Na biyu, taimaka ma 'yan kurkukun nan da abin da za su yi amfani da shi a cikin kurkukun, a kai musu abinci, a kai musu sutura, a kai musu mafici, a kai musu magi, a kai musu sauran abubuwa da hukumar kurkuku ta amince a shiga da shi. Kaga biyu kenan. Na uku, a duba waɗanda suke da ƙarancin laifi da tara, a biya musu tara. Waccan shekarar mun biya mutum 40 da nawa ne, mutum ko 40 da nawa ne wannan kwamiti na da'awa ya biya musu tara aka fito da su daga kurkuku. Ko a daidai watanni kaɗan da suka wuce baya, na kai ziyara kurkuku na a Kano na Goron Dutse, kuma na tarar da matasa ne suka cika kurkukun nan makil, kuma duk 'yan ƙananan laifuka ne. Wancan ya ɗau waya, ya saci kaza, ya wani wane ne, ya murɗa wancan, ya ƙwace maka kaza, an yi faɗa ya buge wancan. Duk irin waɗannan da muka yi musu wa'azi muka ga alamar nadama, har kuka wasu suka yi. To sai na ce a yi min listin mutum 45.
Aka yi mun list ɗin mutum 45, aka faɗi tarar da aka ɗora musu, muka tattara kuɗin muka kawo, muka biya musu wannan kuɗin tarar, aka fito da su daga kurkuku, muka zo muka tara su su 45 ɗin nan, aka yi musu lacca, aka yi musu bayani, aka ba su abinci suka ci, sannan kuma aka shirya musu yadda kowa zai je ya kama sana'a. Suka tafi suna ta godiya da abin da aka yi musu, kuma suka yi alkawari cewa ba za su ƙara yin laifin da za a ƙara tsintarsa a kurkuku ba. Muna fata kuma har yanzu dai babu wanda ya koma insha Allah. To kun ga waɗannan duk asira ya shigar da irin wannan aiki na shiga kurkuku da taimaka jama'a, wanda muna kira hatta gwamnatoci su dinga shiga cikin kurkuku, domin in an ɗaure ka ba ana nufin an wulaƙanta ka ba ne, domin so ake ka gyaru. An ɗauke ka ne daga cikin al'umma domin ana ga zamanka akwai matsala, to kamata ya abi ka can a koya maka sana'a, a koya ma ilimi, a koya ma tarbiyya. In an ga alamar tarbiyya da nutsuwa, yanzu akwai wanda muka taran ma a cikin kurkukun har an shirya gasa ta Alƙur'ani, yadda ake gasan nan, har an samu zakara na ɗaya wanda ya zo a tajawidi da hadda Ƙur'ani a kurkuku. Irin wannan ai kaga ya kamata a nema masa afuwa, tunda har ya gyaru. Wasu an koya musu sana'a har sun samu certificate, wasu an koya musu Qur'ani har sun haddace Qur'ani, har an yi gasa sun zo na ɗaya. To kaga irin waɗannan sun kama tafarki. To irin su su kansu masu tsaron sai ka ji suna cewa irin waɗannan a nema musu afuwa, sun ga cewa akwai alamar gyaruwa tare da su. To irin gwamnatoci haka da sallah ko a wasu lokutan taro, a ce gwamna da kansa ko ya tura wakilansa ko a kafa kwamiti na bin diddigin waɗanda ma ba a yi musu shari'a ba, wani ma alƙalin ya mutu, wani ma fayil ɗin ya ɓata, wani ma babu laifinsa, an ɗaure shi kuma an manta da shi. Akwai wanda sai bayan shekara 40 aka gano bai laifin komai ba, kuma ya shekara 40 a kurkuku. Kaga irin wannan akwai zalunci mai yawan gaske, barin mutane a kurkuku ba abin diddigin su. Saboda haka miskinan, a ciyar da talakawa, wa yatiman, a ciyar da marayu waɗanda iyayensu suka rasu suka basu ƙanana, ba su da hali, ba su da ƙarfin zuwa makaranta ko magani ko karatu ko lafiya ko sana'a. Wa asiran, da wanda aka ribato shi ko a wajen yaƙi ko aka ribace shi aka sa shi a kurkuku aka ɗaure shi. Inna ma nut'imukum, suna cewa a zuciyarsu, dan ba da baki suka faɗa ba, Allah ne ya san abin da ke zuciyarsu yake gaya mana. Inna ma nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne saboda neman fuskar Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma nufin wani sakamako da za ku yi mana a aikace, wala shukuran, ko ba ma bukatan ku gode mana da baki, kawai mun yi ne saboda Allah. Inna nakhafu min rabbina, haƙiƙa mu muna jin tsoro daga Allah mahaliccinmu, yauman, wata rana, abusan, wacce ta haɗe fuska, kamtsarira, kuma mai baƙin ciki dogo, cikin baƙin ciki za a shiga dogo a wanda shine ma'anan abusan kamtsarira, wato ta gimtse fuska kuma gimtsewa mai tsanani. Fawaqahumullahu sharra zalikal yawmi, sai Allah ya tsare su sharrin wannan rana, walaqahum, kuma ya gamar da su nadaratan nashe nashe. A ce fuska ka tayi nashe nashe, an sani kenan ka ci daɗi kenan, ka ji daɗi kana farin ciki, wa sururan, da kuma farin ciki da jin daɗi. Wa jazahum, Allah ya musu sakamako, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi iri uku. Sun yi haƙuri wajen bin Allah, sun yi haƙuri ga barin saɓon Allah, sun yi haƙuri da ƙaddara Allah. Sai Allah ya saka musu jannatan, suka shiga aljanna, wa harira, kuma aka sa musu alhariri, riga alhariri za a sa musu aljanna. Muttaki'ina fiha alal ara'iki, sannan sun kashingida fiha a cikin aljanna, alal ara'iki, akan longosita, irin dogayen kujerun nan, kowa ya kame ya wato abin da shi ma sarki ne mai sarauta ne a cikin gidansa aljanna. La yarawna fiha shamsan, ba sa ganin rana balle ta kwalle ta yi zafi, dan aljanna ya ce yau ana zafi, babu wannan. Wala zamharira, kuma ba a tsananin sanyi irin makomakon sanyi nan da ake kiran jaura ta wuce, to ba irin wannan sanyin balle ka ce ka yau ana sanyi yan aljanna suna mura, to ba a yin sanyin da zai sa mura a aljanna, ko ba a zafin da zai sa gumi a aljanna. Wannan ya isa daɗi, zafin nan da sanyin nan kaɗai aka daidaita maka shi, to ka gama jin daɗi. Wadaniyatan alaihim zilaluha, Allah ya ce inuwoyinta sun zama mafi kusa ne da su. Inuwar ba ta yi nisa ba ko ba ta zo dab da kai da za ta dinga taɓa kanka ba, kusa take dab da kai, inuwoyin da suke ɗauke da 'ya'yan itace. Wa zullilat qutufaha, an kuma sakko ko an hore abin tsinkarta tazlilan horewa. Abin da zaka tsinka ba sai ka tashi ka je ba, shi zai biyo ka. In ka ga mangwaro, in kai haka sai mangwaron ya taho sai sako kan hannunka sai ka tsinka. In ka miƙe kuma ba zai kuma yi ƙasa ba, sai shi ma ya miƙe daidai tsawonka. In ka zauna shi ma sai dawo daidai zaune. In ka kwanta sai dawo daidai kwance yadda zaka tsinka, ba tare da ka wahalar tashi ko zama ko kwanciya ba. Gaskiya wanda bai shiga aljanna ba an gama da shi. Allah muna roƙonka dan rahamaka ka sa mu a wannan aljannar. Wa yutafu alaihim bi aniyatin, sannan ana zagaya su bi aniyatin da wani kofi min fiddatin wanda aka yi shi da azurfa, wa akawabin da kuma wasu kowafu wato kofi kofi, kanat qawarira wacce ta kasance gilas ce, gilas ne ƙarau ne, qawarira min fiddatin. Allah ya ce ƙarau ne kuma na azurfa. Wannan wani abu mamaki ne, ita kanta azurfar ta zama ƙarau, ana gano ciki ana gano waje. Ƙaddaruha ta ƙadira, Allah ya ce suna gwargwada ta gwargwadawa. In kana son kofin ya tsawo sai ya tsawo, in kana son ya tsuke sai ya tsuke, in kana son ya faɗi sai ya faɗi, in kana son ya yawa sai ya yawa. Don ka a zuba maka a kofin ka ce ya maka nauyi, to da zuciyarka za ka kaddara yadda kake so kofin ya zama sai ya zama haka. Wa yusqawna fiha ka'asan, za a shayar da su wani abin sha, kana mizajuha, abinda aka gauraya wannan abin sha din zanjabila, sunansa zanjabila, kuma zanjabilan irin na aljanna. Ainan, Allah ya ce wani maɓuɓɓugar ruwa ce fiha a cikin aljanna, tusamma, ana kiran wannan maɓuɓɓugar ruwa Salsabila. Kai daga jin sunan kasu akwai daɗi, Salsabila, ka san za a kwashi daɗi a aljanna. Wani ruwa ne kana ji sunan inda yake ɓuɓɓugowa Salsabila, Salsabila, kai akwai daɗi. Na'am.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Allah ta'ala ya ce wa yatufu alaihim wuldanun, sannan wasu yara ƙanana matasa suna zagaye a kansu, suna kai komo. Mukhalladuna, su waɗannan matasa dawwamammu ne, ba sa tsufa, ba sa mutuwa, ba sa gajiya, ba sa yajin aiki, ba sa hutun Litinin da Asabar da Lahadi ko Alhamis da Juma'a, aiki suke tutur, shine ma'anar mukhalladuna. Ba za su bayyarinta ba, ko ba za su ba aiki, ko ba za su gaji ba, ko ba za a canza maka wasu ba. Idza ra'aitahum, idan ka hango waɗannan matasa masu hidima a aljanna, hasibtahum, sai ka ɗauke su lu'ulu'an, sai ka ɗauka wani diamond ne mansura wanda aka warwatsa shi akan dadduma. In diamond aka warwatsa shi akan dadduma ya ɗau haske, sai ka hango shi tsalli tsalli haka yana walƙiya. To haka za ka hango su a cikin mutane suna ta kai komo. Wai za ra'aita samma, idan ka gano cikin aljanna, ra'aita na'iman, lalle za ka ga wata ni'ima da ba ta da iyaka, wa mulkan, kuma za ka ga tsabar mulki kabira mai girma, mulkin da ba juyin mulki, ba ƙarshen tenuwa, babu ritaya, babu tsufa, babu kora, ba yaƙi, ba faɗa, ba wani ɗan takara da zai fito ya ce sai ka sauka ya hau, ba a tsige ka, ba a cire ka, ba a korarka. Mulki ne na dindindin, saboda kai aka ɗaya ne mai mulkin, ba ka da abokin hamayya ko abokin adawa. To mulkin aljanna kenan, shine mulkan kabira. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun, kuma Allah ya ce burbushin tufafinsu akwai wani tufa na sundus, wata riga ce sunanta sundus, wani yaji ne sunansa sundus saboda tsabar kyansa da tsadarsa. Khudurun kuma ja koraye shar, kore shar, ashe kore ma kwalliya ne, kamar yadda fari ma kwalliya ne, to kore ma kwalliya ne. Wa istabraq, da kuma istabraq wani mai kyalli haka. Wa hullu asawira min fiddatin, sannan Allah ya ce an yi musu kuma ado da awarwaro, kamar irin wato agogon nan da muke sawa, an musu awarwaro min fiddatin na azurfa. Wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, Allah ta'ala mahaliccinsu ya shayar da su ruwa mai tsarki. Komai na aljanna mai tsarki ne, giya aljanna ce, ruwan aljanna ne, kayan komai na aljanna mai tsarki ne, babu haram a cikin aljanna, komai halal ne, baya riɓewa, baya lalacewa, baya salancewa, baya ɓaci, ba sai an sa a furji ba dan kai lalace, duk komai halal ne ko mai tsarki mai daɗi. Inna haza kana lakum jaza'an, Allah ya ce tabbas wannan ya kasance sakamako ne a gare ku, saboda me? Wa kana sa'yukum mashkura, kuma aikin ku ya zamo abin godewa. Wanda ya aiki nagari, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, Allah ya ce tabbas mu ne muka sassaukan maka da wannan alqur'ani sassaukarwa. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muktin wa nazzalnahu tanzila. Kadan kadan aka saukar da shi. Fasbir, don haka kayi haƙuri, li hukum rabbika, ga hukuncin Allah ta'ala mahaliccinka, shar'an wa kaunan, al-hukm ash-shar'i wal hukm al-kauni. Wala tuti minhum athiman, kada ka bi daga cikin su mai yawan sabo, au kafuran ko mai yawan kafirci. Kada ka bi kowa, ka bi Allah da manzansa. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'a azahum. Wa dhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Allah mahaliccinka ta hanyar girmamawa da tsarkakewa, ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, bukuratan da safe, wa asilan da kuma yammaci da marece, ka ambaci Allah safe da yamma. Wa minal laili, haka nan da daddare, wasu fassara wannan da sallar asuba da kuma sallar la'asar. Wa minal laili, haka nan da daddare, fasjudu lahu, kayi sujjada ga Allah, shi da magariba da isha, wa sabbihuhu laylan tawila, ka kuma yi nafila cikin dare mai tsawo. Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Inna haula yuhibbuna al'ajilata, Allah ce lalle waɗannan sun kasance suna son magaggauciya. Kalla bal tuhibbuna al'ajila.
Kuna son magaggauciya, ita ce duniya. Wa yadharuna wara'ahum, suna barin a bayansu yauman, wata rana, saƙilan, mai nauyi, ita ce ranar alkiyama. Ba sa kula da me zai biyo baya. Nahnu khalaqnahum, Allah ya ce tabbas mu ne muka halicce su, wa shaddadna asrahum, ko muka ƙarfafa gabansu da jijiyoyinsu da namansu. Yadda Allah ya kai maka kwanji, ya maka hannu, ya jijiya, ya maka birki, ya maka giya, ya maka ido, ka ruga da gudu kuma ka ja birki ka tsaya, sannan ka talla da gudu ka sa giya. To kaga Allah dishi ya wannan ya ƙarfafa wato daurin jikinka ka zamo karfa. Wa iza shi'ina, Allah ya ce in mun ga dama, baddalna amsalahum tabdila, sai mu musanya kwatankwacin su musanyawa, mu zo da wasu daban ba su ba. Inna hazihi tazkiratun, Allah ya ce wannan jan kunne ne da wa'azi da tunatarwa. Faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha ila rabbihi sabila, ya kama tafarki zuwa ga Allah mahaliccinsa, ya tsarkake shi, ya kadaita shi da bauta, ya kadaita annabinsa da biyayya. Wa ma tasha'una, to amma ganin daman ma fa ba ku ga dama ba, illa an ya sha Allah, sai in Allah ya ga dama. Ku kanku ganin damar ku tana ƙarƙashin ganin damar Allah. Inna Allah, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala, kana aliman, ya kasance mai cikakken sani. Sanin Allah ya gauraye, ya game abubuwa guda takwas. Ya san duk abin da ya wuce gaba ɗaya, ya san duk abin da zai zo gaba ɗaya, ya san duk abin da ake ciki gaba ɗaya, kaga uku kenan. Ya san duk abin da ya bayyana, huɗu kenan. Ya san duk abin da ya ɓuya, kaga biyar kenan. Iliminsa ya haɗa mustahilat, duk abin da ba zai yiwu ba, wal mumkinat, da abin da zai yiwu, wal ja'izat, da abin da mumkinat, mustahilat, ja'izat, duk suna ƙarƙashin sanin Allah. Sannan ilimin Allah ba shi da farko, ilimin Allah ba shi da ƙarshe, ilimin Allah ba shi da iyaka. Hakiman, Allah mai cikakkiyar hikima ne a hukuncinsa da kuma wato abin nan, wato yinsa. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Allah ya shigar da mu. Wazzalimina, su ko azzalimai, a'adda lahum azaban alima, Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. To abin da aka faɗa a cikin wannan sura na daɗi, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Abin da aka faɗa na azaba da wahala da tsanani, Allah ya raba mu da wahala duniya da lahira. Ayoyin da suka faɗi ni'ima, Allah ya sa muna da rabo. Wanda suka yi maganan azaba, Allah ya tsare mu. Abin da aka ce a yi, Allah ya ba mu ikon yi. Wanda aka ce a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Inda muka karanta daidai, muka fassara daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure wajen karatu ko wajen fassara, to Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik. Tambayoyi. Wannan ya ce, malam, mai wannan tambaya yana cewa yayi hatsari ne da azumin nan, amma bai fita hayyacinsa ba, sai dai jini ya zuba daga jikinsa. To yaya matsayin azuminsa? Zubar jini baya cewa azuminka ya kare, domin sahabbai sun yi yaƙin Badar a cikin Ramadana, kuma an jiwa da yawa daga cikin su rauni, amma annabi bai ce wannan azumin nasu ya kare ba. Da haka jin ciwo ko rauni baya nufin azuminka ya kare, sai dai idan ka jigata saboda tausayi, sai a karya azumin, a baka abinci ko magani saboda a ceto rayuwarka, in ya so sai karama. Malam, ko ana jam'in sallar kasaru? Ƙwarai da gaske ana yin jam'in sallar kasaru, musamman kuma idan dukkaninku matafiya ne. Idan kuma ka tarar da mai zaman gida, kai kana yin kasaru, to dole ka cika in za ka bi shi. Amma in shi zai bi ka, shi sai ya biyu, kai biyu, shi ya huɗu. Ba za ka ce dan na ga wani ya taɓa yin haka sai da neman gyara, wai da ya zo tara ana raka huɗu, da ya bi sai ya zaman sa, sai da aka ci ko biyun aka yi sallama, ya ce dama a cikin hudun biyu nake so, na samu biyu na, dan haka na tsaya daga nan. Ko kuma ya tsaya sai an yi biyu, sai ya bi biyun ƙarshe sai a yi sallama. To ba haka ake ba. Abdullahi dan Abbas a cikin Tamamul Minna ta'liqin Fiqh Sunna, Sheikh Albani ya kawo wata ruwaya daga Abdullahi dan Abbas. Wasu 'yan kasuwa suka ce muna yin tafiya, mu matafiya ne, kullum muna cikin halin tafiya, in mun bi mazauna gida sai mu cika, in mu kaɗai za mu yi sallah sai mu kasaru. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ita ce sunna. Don haka kenan in ka bi mazaunin gida ka cika, in ka bi mai kasaru kuma kai kasaru. Malam, ko ana yin layya wa mamaci? Allah kai masa ladan ƙwarai. Ana iya yin sadakan layya ga mamaci, musamman babanka ko babarka.
Ka yanka rago ka ce Allah ya kai musu ladan. Dalili, annabi ya yanka rago guda biyu sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah wannan nawa ne, wannan kuma ga wanda bai samu damar layya ba a cikin al'umma ce. To da wannan malamai suke kafa hujja akan cewa yana karɓar niyaba, kamar yadda kake gina masallaci ko makaranta ko kai sadaka jariya ka ce Allah kai wa babanka ko babanka ko wanka ko waye lada, to anan ma kana iya yin layya ka ce ladan Allah ya kai wa mahaifinka bayan ka yi taka kuma ba. Malam, ko mai itikafi zai iya karatun jarabawarsa bayan salloli da karatun Qur'ani? Kwarai da gaske, musamman jarabawan nan tasa, ai yana yin karatun ne da manufa domin ya samu sana'a da aikin yi, amma kada ya mayar da gaba ɗaya itikafin shine karatun jarabawa. Sai ya yi karatun Qur'ani, ya yi istighfari, ya yi hailala, ya yi salati, lokacin da ya rage kuma sai ya ɗauko karatun jarabawarsa ya yi bita. Malam, ko ya halatta idan akwai abu a hannuna in miƙa wuyan hannuna mu gaisa? Kamar yaya kenan? A'a, in dai ba gaisuwa a yi ta da tafin hannu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmi ya haɗu da ɗan uwansa musulmi suka maiƙa wa juna hannu suka gaisa, duk zunubinsu an goge musu baki ɗaya. Wannan ya ce malam, mai wannan tambaya tana cewa ta tambayi mijinta zuwa unguwa, da ta dawo sai ya ce ta wuce gidansu, yana ga zamansu ya ƙare ne. Da ta isa gida sai aka dawo da ita, ina matsayin aurensu? Sai a kira mijin, auren ya ƙare kwata-kwata da nufin ka sake ta, ko ku auren wannan daren ne ya ƙare ta tafi gida sai gobe zai dawo ya ci gaba? Saboda kalma ce mai ɗaukan ma'ana guda biyu, zai iya ƙarewa ta dindindin kuma zai iya ƙarewa na ɗan wannan lokacin. Saboda haka tunda akwai ihtimali sai a tambayi miji, da kace matarka ta tafi gida auren ku ya ƙare, kana nufin ya ƙare ka sake ta, ko ko me kake nufin? Yace ƙwarai sakinta ne. To sai a rubuta ɗaya kenan, amma za a dawo da ita sai dai a dawo da ita a matsayin biko, amma saki ɗaya ya tabbata. Malam, ko ɗan shege yana da laifi? To ina yi laifin? Lam yakun shay'an mazkura. Lokacin da aka uban suka daidaita da uwar da ta haife shi suka yi zina, shi yana ina? Yana ina? To Allah yana ɗora mutum laifi ne ta hanya uku, sai ku ji in yana ciki. Na farko, kai kai laifin da kanka. Na biyu, ka sa a yi laifin ko ka goyi bayan laifin. Na uku, labari ya zo maka ana laifin ka ji daɗi cewa ya yi daidai. To a cikin ukun nan wanne wannan jaririn ya yi? Ya ce su haɗu su zina? Shikenan. Da aka zo masa labari cewa babanka da babanka zina ka suka haife ka, ya ce sun kyauta? Wataƙila ma ya ta jin haushinsu ko ya ta tsine musu albarka da suka cuce shi. Allah ta ziro waziratan wuzra ukhra. Da haka malamai suka ce dan zina shi a karan kansa ba shi da wani laifi tsakaninsa da Allah, domin bai yi abin da za a ɗora masa laifi ba, amma dai an cuce shi da aka biyo da shi ta mummunar hanya, an cuci rayuwarsa, domin mutane su ta zaginsa suna cewa ai ko uba ma ba shi da shi, kuma alhalin yana da uban sai dai ba na halal ba ne. Da haka akwai littafi da aka yi a hakamu waladin zina, mujalladi ɗaya, ina da shi. Akwai kuma ahkamul laqi, hukuncin ɗan tsintuwa, shi ma wani dokta ne ya yi project ɗinsa na doktarin akan ɗan tsintuwa mai hukuncinsa. Ka tsinci ɗa kawai baka san nawaye ba, halal ne haram ne, haihuwarsa aka me, kawai ka tsinta, to riƙe wannan ɗan mai hukuncinsa da tsintuwarsa. Sannan kuma ɗan shege waɗanda ake haihuwa a zubar, mu da yake ana samun irin wannan da yawa, da safe sai ka ji an ce an ga kwali da yaro a ciki, wata ta haifa ta ajiye, a ta kawo mana nan da muka ƙirga a cikin wata 4 an kawo mana jariri wajen 80 da wani abu wanda aka jefar, banda wanda sun mutu ma ga wasu aka kawo masu ran. To irin waɗannan yaran sai a ba wa mutane su riƙe, su dinga kula da su, ana musu tarbiyya, don zubar da su akan hanya kuma sai ya zama bala'i ga al'umma. Domin a yi zina a samu ɗa kuma a kashe ɗan, to kashe ɗan ya fi illa akan zinar. Saboda haka Shekul Islam ya yi dogon magana akan irin wannan yaran, haka nan abin nan ya yi magana akai Ibnul Qayyim. Mazahib ɗin nan guda huɗu, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya, duk suna da maganganu akan a wani waladin zina, me hukuncin ɗan zina, me zai iya, me ba zai iya ba. A lokacin Umar ɗan Abdul Aziz ne ma aka samu an samu wani ɗan zina yana limanci, ya ce a cire shi.
Aka ce me ya sa ka ce a cire shi? Yace saboda ka a dinga sukan masallacin saboda shi, amma ba dan sallarsa ba ta yi ba, ko limancinsa bai ba, ko addininsa bai ba. To da haka wannan shine. Haka masu yin zina suna jawo mana bala'i. Kuɗi 10,000 daga wani ɗan uwa ya ce a saka asusun marayu a yi masa addu'a Allah ya sa ya haddace Ƙur'ani da sauran bukatunsa. 5,000 daga Haske Mai Bodi ya ce a sa asusun marayu a yi masa addu'a. Da wata 5,000 daga wani bawan Allah shi ma ya ce a sa asusun marayu a yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya da aiki na gari. 2,000 daga wata baiwar Allah fi sabilillah, Allah ya biya mata bukatunta. Shinkafa buhu ɗaya, shadda yadi 10, Allah ya ba wa mahaifinsa lafiya da ƙaruwar arziki. Shadda yadi 10, a tamfa guda ɗaya, ce Allah biya masa bukatunsa. A tamfa turmi biyu daga wani bayan Allah, daga wasu bayan Allah, Allah biya musu bukatunsu. Alƙur'ani guda 21 daga wasu bayan Allah, a yi musu addu'a Allah ya biya musu bukatunsu. Shadda yadi 10, ji wani bawan Allah ya ce Allah ya ji kan kakarsa. A tamfa biyu, Allah ya gafarta wa mahaifiyarsa. Alƙur'anai 15 daga wani wasu bayin Allah, a yi musu addu'a Allah ya biya musu bukatunsu. Sannan ga wata 5,000 daga wani bawan Allah a sa asusun marayu a yi masa addu'a. Alƙur'anai guda uku daga Ja'afar State Locust, a yi masa addu'a Allah ya biya masa bukatunsa. 1,000 daga wani bawan Allah, Allah ya ba shi lafiya, yana fama da cutar asma. 200 daga wani ɗan uwa a yi masa addu'a. Total nawa kenan? To Allah subhanahu wata'ala ya amsa wa kowa da kowa bukatarsa ta alheri. Waɗanda suka kawo gudunmawa a saka a cikin asusun marayu da kuma taimakawa waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi musamman a cikin wannan wata, muna fata Allah mayan musu da alkhairi. Wanda suke niyan su taimaka ma ba su da hali, Allah ya ba su hanyar taimakawa ɗin. Sannan akwai ɗan uwa da ya yi yunƙurin samawa wannan foundation wato abin nan site ɗinsa mai zaman kansa, wanda ko ina mutum yake a duniya zai dinga ganin activities da ake ƙarƙashin wannan kwamiti na da'awa da kuma ayyukan jin kai da agaji. Wannan ɗan uwa ya nuna min irin tsare-tsaren da ya yi kyau sosai. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. Kuma za a saki wannan in an gama uploading ɗinsa, za a sanar da mutane ko ina kake a duniya za ka dinga ganin ayyukan da kwamitin nan yake yi da adadin ayyukan da yake na yau da gobe. Allah ya sa mu dace baki ɗaya, ya biya mana bukatunmu na alheri. وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. Akwai lacca guda ɗaya da za a wa mata Imam Malik, ko an soke ta? To akwai lacca da za a wa mata zalla kawai. Za ka babarka, yakka, kanwarka, budurwarka, wane ne duka tura su. Saboda haka ba zance gobe, ba zuwa zance gobe. Da a tura su can Imam Malik, a can za a yi wa mata wa'azi gobe ƙarfe nawa na safe? Ƙarfe 10 na safe. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.